Sannan akwai zina ta wato zina da ƙananan yara, zina da ƙaramar yarinya, wanda wannan wasu ke fassara shi, ake fassara shi da fyaɗe. Fyaɗe, akwai ƙananan yaran da zaka ga an koya musu zina tun suna ƙanana, ko iyayen sun koya musu ko sun saba. So da haka ba wai kama su aka yi da ƙarfi aka je aka yi zina da su ba, amma kawai an riga an lalata su ne suna zina. Mun samu irin waɗannan da yawa. Akwai kuma waɗanda za su zo su yi wa yaran wayo, su ba su ɗan kuɗi kaɗan, ko su ja hankalinsu, ko su yi musu da ƙarfi, ko su bugar da su, ko wani kaza. To wannan duk yana cikin nau'in fyaɗe, wanda kuwa fyaɗe akwai maganganu kusan guda uku na malamai akai. Akwai wanda suka ce a kashe wanda ya fyaɗe, akwai waɗanda suka ce a yi masa haddi na zina idan matashi ne, a yi bulala 100, a kuma ɗaure shi, sannan a duba ɓarnar da ya yi a biya yarinyar nan da ya lalata mata rayuwa. To shine za a abin da wasu kuma suka ce a masa ɗaurin rai da rai, wanda dai ba zai fita daga ukun nan ba, ko haddin zinan, ko haddin ɗaurin rai da rai, ko kuma haddin kisa. Wasu na ga cewa ai tunda kamar yayi amfani kamar ɗan fashi da makami ne, saboda haka amfani da ya post ɗin da ya amfani da shi na ƙarfi, wannan shine ainihin ya zama wato ba wai zina ce kaɗai ba, zina ce da ƙari, wanda mun ji saɓanin malamai da yawa akan wannan, tsakanin fatawoyin kuma da aka samu na malamai wajen fassara zina a cewa fyaɗe hukuncin zina ne ko hukuncin hiraba ne, wato hukuncin fashi da makami za a ba wanda ya fyaɗe ko za a yi masa, shin fyaɗen ma da babba ce ko da ƙarama, sannan kuma ita ta jawo aka yi ko shi ya jawo. To kun ga wannan shine nau'ukan zinan da kuma irin kalolin ta da hukunce-hukuncen kowace a mahanga ta musulunci.